Ma a tattauna ta tukunna, ko kuma yaya, ko zalunci ne, akwai abin da ake so a cimma. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari ku ji.
Duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai saka ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa
Wannan magana, menene abin ɓatanci a cikin wannan magana? Shin da ya yi magana a kan 'ya'yan tumaki ya ambaci sunan manzon Allah? Bai faɗa ba. A daidai gaban da ya yi magana a kan 'ya'yan tumaki bai ambaci sunan manzon Allah ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a gaban da ya yi magana a kan cewa ba a haife shi da wato ainihin kaciya ba, ya ce 'ya'yan da ba 'ya'yan musulmi ba ma ana aihuwansu da tattaran gaba. Shin ya ambaci sunan manzon Allah? Bai faɗa ba. Jama'a, ina so ku tsaya ku saurara abun nan da kyau ku ji. Ku tsaya da kyau ku saurara ku ji. Da kyau ku tsaya ku ji. Ku fahimci akwai dodorido da abin da ake da niyya.
Sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma
Na.
abin da ake wa kowa bai zama ta karama ba. Bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama. Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai saka ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama ta karama ba, bai zama karama ba.
Wannan magana Wannan magana, menene alakanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Yanzu ɗau
Me alakanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma wane ne wanda ya dangana ta zuwa ga manzon Allah? Shi a cikin maganarsa ya kawo maganar manzon Allah a ciki? Kwata kwata bai kawo ba. To ga maganar da wannan kaulin da ya faɗa wanda yake ba da kariya yake yin magana. To ga abin da malami Ashifa ya faɗa, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Akwai manufa akan maganan nan da aka ɗauko ta. Maganan asali, idan ana so a zalunci Malam Abubakar Triumph, kawai ana so a zalunce shi, amma akan wannan maganan ba ta da alaka da maganan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili, saboda asalin maganan babu ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu maganan cewa an masa shayi, an haife shi lokacin da shayinsa. Wannan maganan babu ita. Maganan da babu ita, ta yaya da a zo a jingina ta kuma a mai da ita batanci, abin da dama asalin babu ita? To ka gane cewa akwai wata manufa, akwai wani abu a ƙasa. To muƙaddara Malam Abubakar Lawan Triumph da mu da 'yan ɗarika mun yi ittifaki akan ya je ba da kariya ne akan wannan magana, ba fitowa idan ya ci mutuncin annabi ba. Saboda na rantse da Allah, duk zaluncinka ka riga ka sani a jihar Kano, yalla da magana idan Malam Lawan Triumph ya tashi zai yi akan malaman da suke jihar Kano wanda suke soro, malamai, tsofin malamai da suke Da suke koyarwa a cikin zauruka, idan ya tashi magana baya gaya musu magana mai zafi, yana tausasa lafuzansa a kansu. Ta yaya mutumin da ya tausasa lafuza a kan malaman da suke soro, waɗanda ba ma 'yan ahlus sunna ba ne, ta yaya za ka yi tsammanin zai iya cin mutuncin annabin da aka turo masa, wanda malaman nan sun samu daraja ne sakamakon wannan annabin? Ta yaya zai iya faɗan magana na tozarci wa annabinsa ya kasa faɗan magana na tozarci wa malaman soro wayanda ma wasu su ba ahlus sunna ba ne a cikin jihar Kano? To daga nan zaka gane akalar tafiya yadda ta ɗauko. Akwai manufa, akwai manufa, akwai manufa. So saboda haka akan maganganun da Malam Lawan yayi, ga abin da mai Ashifa ya faɗa a cikin Ashifa, ga abin da ya faɗa a shafi na 100, a juz'i na 2, shafi na 179, cewa yayi, ya ce faslun, malam ya ce fasali, alwajhu sadis, fuska na shida, ay yaqula alqa'il dhalika hakiyan an ghairihi, mai magana ya hikaito wani abu, yayi magana wajen hikaito wani abu daga waninsa. Me Malam Abubakar Lawan Triumph ya faɗa? Ya ce ka ji sun ce an haife shi da kaza, ka ji sun ce an haife shi da kaza. Bari mu sa shi fa yana kawowa ne hakiyan an ghairihi, yana hikaito magana ne daga wajensa, daga wajen waninsa. Ta yaya magana za ta zama batanci? Bari ka ji magana, hikaitowa yake yi, yana hikaya ne shi.
Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza. In kana da imani, ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da kai saka ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai.
Bari ya zo kan magana.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Ka ji magana? Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli. Hakiyan an ghairihi, yana hikaito maganan da wasu suka mene suka faɗa. Aha.
To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi.
Yanzu
Ka tambayi likitoci unguwar zoma.
aihuwansu da kwalli.
In dai
Me ya danganta wannan magana, me ya kawo shi da maganan annabi? Shi fa yana hikaito abin da wani ne ya faɗa. Sai ce ‘ya'yan tumakai ma ana aihuwansu da mene? Da kwalli. Aha.
gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama?
Sai ya ce ta ina wannan zai zamo karama?
Ai shi karama.
Ka fahimta, sai ya ce ta ina wannan zai zamo karama? Shin annabi karama ake jingina masa ko mu'jiza? Bai ce ta ina wannan zai zamo mu'jiza wa annabi ba, sai ce ta ina wannan zai zamo karama. To hikaitowa yake yi, ta ina mai hikaya zai zamo mai laifi a babin ilimi, ba a babin 'yan iskan gari 'yan jagaliya ba. Ga abin da Kadi Iyad ya faɗa nan a cikin Ashifa a shafi na 179, ya ce alwajihu sadis, wajahi na shida shine ay yaqula alqa'il, a samu mai magana ya ce zalika, yana yin magana akan wani abu da ya shafi annabi, hakiyan an ghairihi, yana hikaito maganan waninsa, wa athiran lahu, kuma yana wato ainihin bijiro maganan da yayi na gurbinsa, an siwahu, daga waninsa. Yace fa haza yunzar fi surati hikayatihi, za a yi dubi wannan mutumin akan hikayen da ya kawo na labarin da ake magana a kansa, wa qarinatin, za a yi dubi da ƙarinan da ya sa ya faɗi wannan magana, ƙarinan da ta sa ya faɗi wannan magana za a yi dubi da ita, wa qarinati maqalatihi, ƙarinan da ya sa ya faɗa, shin ya faɗa ne don ya ci mutuncin annabi, ko kuma a'a ya faɗa ne yana ba da kariya wa annabi? Dole ne ku yi dubi akan wannan. Sai ya ce wa qarinati maqalati, ya ce wa yakhtalifu al-hukm bi ikhtilafi zalika ala arba'ati awjuhin. Idan ya zamana an hikaito haka, to hukunci yana sha bamban, yana bambantuwa da juna akan fuskoki guda huɗu. Abu na farko, alwujubu, za a dubi hukunci na mene? Na wajibci. Wan nadabu, da a dubi hukunci na mene? Na mustahabbanci. Wal karaha, za a dubi hukunci na mene? Na wato ainihin kyama.
Wat tahrim, za a dubi hukunci na haramci. Sai ce fa in kana akhbara bihi ala wajhi shahadati, idan ya zama na mutum ya ba da labari akan fuska na shaida, wat ta'arifi da definition, bi qa'ilihi, ga wanda ya faɗa, wal inkar, ko kuma ya kawo a fuska na mene, na inkari, wal i'lam, ko kuma sanarwa, bi qaulihi, da maganarsa, wat tamfiri minhu, ko kuma ya kawo maganan ne domin ya kore wani abu da aka faɗa wa manzon Allah, wat tajrihi lahu, ko kuma wani abu wanda ake wato ainihin ƙoƙarin sukan manzon Allah da shi. Yace fa haza mimma yanbaghi imtisaluhu wa yuhmadu fa'iluhu. Yace wannan yana cikin abin da ya kamata a buga misali da shi, a yi koyi da shi, wa yuhmadu fa'iluhu, kuma ku yi godiya ma wanda ya aikata wannan magana. Saboda haka Malam Abubakar Tirayom kamata yayi a masa godiya akan abin da yayi na kare mutuncin manzon Allah, in ji Qadi Iyad. Ba wai ku zarge shi, ku sa 'yan jagaliya su fito suna iskanci, suna wato ainihin raina mutane ba, suna zagin sa, suna zagin ahlus sunna ba. Yawa, suna zagin ahlus sunna ba. Sai ya ce wa yuhmadu fa'iluhu, wanda ya aikata wannan abun godiya ya kamata a masa. Saboda haka majalisu shura ta ina, ta Kano, ya kamata ku fito ku miƙa godiyarku zuwa gawa, zuwa ga Malam Abubakar Triumph akan abin da ya yi na kare mutuncin manzon Allah akan ƙarya da aka masa akan an haife shi da tozali, akan ƙaryar da aka masa akan an haife shi a matsayin mai shayi, an riga an masa shayi. To saboda haka ya kamata ku fito ku yi godiya wa Malam Abubakar Triumph, in ji wa? In ji Qadi Iyad, in ji Qadi Iyad. Sai ya ce wa kazalika, kaman haka, in hakahu fi kitabin, idan mutum ya hikaito irin waɗannan abubuwa ko labarin a cikin littafi, aw fi majalisin, ko ya hikaito a majalisinsa, ala ɗariƙin raddi, ya kawo ne a babin yana raddi. Sai mu ji shi me yake yi a nan wajen. Wai ‘yan ɗariƙa, ku faɗi me yake yi a nan wajen, me abin da yake yi? Raddi yake muku. Yawa, raddi yake muku. Gashi nan. Yawa, bari mu sake sawa.
Abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama ka karewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ba yanzu ka je ka gani, ba yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Na.
Wallahi ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Yawa, ga raddi.
Ba yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya.
Me yake muku? Wai me yake muku?
Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan.
Raddi.
Ya za a yi to wannan ya zama karama?
Yawa, raddi yake muku.
Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Gashi nan.
Amma abin da ake wa kowa bai zama ta karama ba, bai zama karama ba.
Yawa, to wannan raddi yake muku.
Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan shine karama.
Aha. To ga
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba.
Kaji inda ake kara annabi. A nan wajen ya tabbatar da mene?
Amma wallahi na
Mu'ujizan annabi ya fi annabi Ibrahim, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa. Wallahi raddi yake muku. Saboda haka kamata yi majalisun shura ku fito ku zo ku yaba wa Malam Abubakar Lawan Triumph, ku yaba masa akan abin da yayi na kare sunnan manzon Allah na ƙaryan da ake yi. Saboda haka malami Ashifa ya ce idan a majalisinsa ya karanta ala ɗariƙin raddi, akan hanya na raddi, wan naqdi, da warware, ala qa'ilihi, akan maganan da aka yi, mai magana yayi magana, wal futiya fi ma yalzamuhu, wa hadha minhu ma yajibu wa minhu ma yustahsabu bihasabi halati al-haki lizalika wal mahaki anhu. Fa in kana al-qa'il lizalika mimman tasadda li an ya'khudha anhu al-ilm aw riwayat al-hadith aw yuqta' bi hukmihi aw shahadatihi aw futiyahu fi al-huquqi, wajaba ala samihi al-isharata bima yusmi'u minhu wat-tanfir lin-nas anhu wash-shahadati alayhi bima qalahu, wajaba ala man balagahu zalika min a'immatil muslimina Inkaruhu wa bayanu kufrihi wa fasadi qawlihi bi qat'i darura. Saboda haka duk waɗannan bayanan suna tafiya ne akan cewa yaya za a yi ku zo ku wato ainihin zarginsa akan maganan da ya muku raddi ne? Yaya za a yi ku zarge shi akan maganan da yana hikaitowa ne? Yaya za a yi haka? Eh, yaya za a yi haka? A dalilin ne wallahi wannan zalunci ne. Yawa. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Saboda haka ku jira, idan kuna so ku yi amfani da ƙarfin mulki don ku walakanta shi ko ku ci mutuncinsa, to ku jira, Allah maɗaukakin sarki yana nan yana jiran ku. Wallahi kuma duk wanda ya riƙe wallahi tallahi manzon Allah a matsayin hanya da matakala da zai taka ya je ya ci mutuncin wani, ko ya yi ƙazafi ma wani, ko ya yi sharri ma wani, ko ya sa a ɗaura wani, ko ya sa a ɓatar da wani, wallahi tallahi, wallahi tallahi ya kiyayi ƙarshensa, ya kiyaye ƙarshe, dan wallahi Allah ba zai bar wannan abun ba, Allah ba zai bari ba. Saboda haka ya kamata ku sani abin da Malam Abubakar Lawan Triumph yayi, albarka ya kamata ku sa masa, injiwa inji Qadi Iyad. Ba fa tsaya a nan ba, taho shafi na wato ainihin 185, 185. A shafi na 185 Malam Qadi Iyad ya ƙara bayani, yake cewa wato ainihin ya ce fa amma ma auradahu ala jihatin nafi anhu, duk abin da wato ainihin mutum ya kawo akan fuska na korewa wa tanzihi da kuma tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala haraja fi tasrihil ibarati. Malam mai Ashifa ya ce babu laifi ka bayyana dukkanin kalman da kake so ka ji. Malam mai Ashifa ne fa yake magana, ‘yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, gashi nan malam mai Ashifa gashi nan abin da yake faɗa, gashi nan abin da ke faɗa, cewa yayi ya ce ku saurara ku ji, wa amma ma auradahu ala jihatin nafi, idan mutum ya kawo wani magana akan fuskan korewa anhu, dangane da abin da aka yi wa manzon Allah na ƙarya ko aka jingina masa wani abu, sai ka kawo a siffan korewa wa tanzihi, ko ka kawo don ka tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to fala haraja fi tasrihil ibarati, babu laifi ka bayyana dukkanin wani sentence da kake so, wa tasrihiha fihi, kuma ka bayyana shi a cikinsa, ka ƙaulihi, kaman ka ce la yajuzu alaihi al-kadhib, baya halatta yin ƙarya wa annabi, kuma shi manzon Allah ba shi halatta a jingina masa ƙarya, jumlatan amine a kunshe, wala itiyanul kaba'ir bi wajhin, kuma baya halatta ya zo wa alkabira da wata fuska, walal jauri, ko kuma zalunci, fil hukumi, akan hukunci. Ya halatta ka iya bayyana wannan, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi ƙarya baya cin masa, ka ce manzon Allah sallallahu baya zuwa wa alkaba'iri da dukkanin wata fuska, ka ce manzon Allah sallallahu baya zuwa wa zalunci, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a haife shi da wato ainihin shayi ba saboda kar a masa ƙarya, ka ce manzon Allah sallallahu ba a haife shi da tozali ba saboda kar a masa ƙarya. Yawa, kuma ka yi dan ka tunkuɗe shi, dan ka tunkuɗe ƙaryar da ake masa, ka tabbatar da wannan baya cikin mu'jizansa, dan ka tabbatar da tanzih, at-tanzih, ka tabbatar da tsarkakansa. Malam ya ce idan ma da ka ce ka wajen tsarkake shi sai ka kawo magana na cewa ai 'ya'yan tumaki ma suna da wannan, ai 'ya'yan kaza ma suna da wannan, fala haraja fil tasrihi bil ibara, babu laifi ka bayyana dukkanin wata ibara, ka fito da ita fili ka faɗa. Kuma wannan shine abin da Malam Abubakar Lawan Triumph yayi. Yawa, saboda haka ya bayyana ibara ne don ya fayyace tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma gashi nan malam mai Ashifa ya faɗa. Saboda haka shi yasa ga namban waya nan, idan na gama karatu in kana da ja ka kawo, shine kawai, in kana da ja ka kawo. Amma abin da kuke ƙoƙarin yi, idan dai har kuna da niyyar za ku cutar da Malam Abubakar Triumph, ku daina ɓuya bayan manzon Allah. Kawai shine Malam Abubakar Triumph ya sa ku a gaba, Ya sanya ku a gaba yana karantar da Jawahirul Ma'ani, ku rasa yadda za ku yi da shi. Ku daina ɓuya bayan manzon Allah da sunan da ku ci mutuncinsa. Amma abinda Malam Abubakar ya faɗa Triumph, in dai akan wannan ne ake so abin nan ɗinsa, wallahi malam mai Ashifa ya ce godiya ya kamata a masa. Kuma ya faɗi cewa babu laifi ya bayyana dukkanin ibaran da zai zo min ya tsarkake manzon Allah. Gashi nan a nan, gashi yawa. Kuma me dan ya faɗi wannan maganar? Yayi ne dan ya tsarkake manzon Allah, yayi ne dan ya tsarkake manzon Allah daga ƙaryan da kuke masa, daga ƙazafin da kuke masa, daga sharrin da kuke wa manzon Allah. Yawa, shine. Bari ka ji.
Na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi.
Yawa.
To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Yawa, wannan maganan ai ita ce matsalar ku ko? To gashi abin da Qadi Iyad ya faɗa. Qadi Iyad ya ce fa amma ma auradahu ala jihatin nafi, amma abin da mutum zai kawo shi akan fuskan ya kore, ya kore shi zuwa ga manzon Allah, anhu zuwa ga manzon Allah, wa tanzihi, ya kuma tsarkake manzon Allah din akan wannan abun, fala haraja fi tasrihil ibarati, babu laifi mutum ya bayyana dukkanin sentence ɗin da yake so domin ya kare martaba da mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tasrihi fihi, ya bayyana wannan, ka kauli kaman ya ce la yajuzu alaihi alkazib, bai halatta wa manzon Allah ƙarya ba. Yawa, jumlatan a kunshe sai ya yi shiru abinsa. Wala itiyanil kaba'ir, kaman ya ce baya halatta manzon Allah ya je wa alkabira. Qadi Iyad yake faɗan wannan magana. Yan dariƙa ku fito ku zo ku kai ƙaran Qadi Iyad, ku kai ƙaransa shi ma, ku kai ƙaransa. In za ku haɗa kai kuna da niyan ku cutar da Malam Abubakar Triumph, to wannan wani abu ne na daban. Amma in dai ƙara ne, to ai ga Qadi Iyad nan. Yawa, ga abin da ya faɗa nan. Yawa, ya ce saboda haka wala itiyanil kaba'ir, baya halatta ka ce manzon Allah ba zai ji wa alkabira ba. Yawa, bi wajihin, da kowane irin fuska, walal jauri, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zalunci. Baya zalunci fil hukumi, akan hukunci, ala halin, a kowane irin hali. Walakin ma haza yajibu zuhuru tawqirihi wa ta'zimihi, amma duk da haka zaka bayyana wato ainihin girmama manzon Allah da bankama shi, wa ta'azirihi, da kuma gwada matsayinsa, inda zikirihi, a yayin ambatan sunan manzon Allah din kawai, mujarradan, shi kadai. To a maganan Malam Abubakar Triumph bai faɗi sunan manzon Allah kan wannan gaban ba gaba ɗaya. Shi ya ce cewa yayi, ya ce walakin ma'a haza, akan wannan gaban in ka zo, yajibu zuhuru tawqirihi, dole ne ka bayyana girmamawa da matsayi na manzon Allah, wa ta'azimihi, da girmansa, wa ta'azirihi, da matsayin da Allah ya masa, inda zikirihi mujarradan. Amma za ka yi wannan ne a lokacin da za ka ambaci manzon Allah surfatan. To a maganan shi Malam Lawan Triumph bai faɗi sunan manzon Allah ba kwata-kwata a cikin maganarsa, bai kawo ba, bai kawo sunan manzon Allah ba, bai kawo ba, ko a kinaya ko a alkunya ko a suna, bai kawo ba. Yawa, ku ne kuka kirkira, kuka juya, kuka mai da shi a matsayin me? A matsayin cewa cin zarafin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a matsayin taba janibin manzon Allah ne. Saboda me? Saboda kuna neman wani abu, akwai abin da kuke so a muku, kuna so ku haɗa kai da gwamnati ku cutar da shi. Yawa, akwai abin da kuke so a muku, faɗan da ba za ku iya ba kuke so a muku shi. Yawa, amma Malam Abubakar Lawan Triumph a babin ilimi, ai karantarwa yake yi, a babin ilimi wallahi tallahi baka da inda zaka kama shi, babu shi. Kuma gashi nan abin da wani, abin da Qadi Iyad ya faɗa nan. Kuma ai wannan littafin kun yarda da shi, da mu da ku duka mun yi tarayya akan wannan littafi na Qadi Iyad. Ko shi ma wannan littafin Malam Abubakar Triumph ne ya buga? Shi ya buga? Ba shi ya buga ba. Yawa, gashi nan littafin a cikin gidajenku, amma saboda kiyayya da kin Allah da kin musulunci da son sharri, ga abin da kuke so ku yi nan. Yawa, ga abin da kuke so ku yi. To insha Allah ta'ala, wallahi Allah sai ya kunyata ku, wallahi sai kun ji kunya, wallahi sai kun ji kunya. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine gwamnatin jihar Kano ta shafa wa kanta ruwan sanyi, ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Wannan abun makirci ne, munafurci ne, haɗa waje ne, jahilai ne kawai suke so su haɗa wata rigima ta daban. Yawa, Amma abin da ilimi ya tabbatar gashi nan. Wannan kenan. Ya ce to saboda haka ne ce fa kaifa inda zikirin inda wato ainihin zikiri misli hadha wa qad kana salaf tadhharu alaihim halatin shadida inda mujarrad dhikrihi kama qaddamna fil qism sani. Yace ta yaya za a ambaci katankwacin irin wannan? Ya kasance wato ainihin magabata na ƙwarai lokacin da suke faɗan halayya na tsanani wanda manzon Allah ya tsaya a kansu sukan ji nauyi. Wannan kenan. To amma abin da Malam Abubakar, abin da Malam Lawan Turayen ya faɗa, ba ku da makama a nan. Malami Ashifa ya bashi mafita, ya ce babu laifi ya bayyana mene, ya bayyana maganarsa. Bari mu sake sawa ku ji. Yawa, bari mu sake sawa ku ji. Yawa, dan na ji cika bakin ku yayi yawa. Yawa, yayi yawa da kin Allah. Yawa, da ƙoƙarin sharri da juya gaskiya a mai da ita ƙarya. Juya gaskiya ta koma ƙarya. Eh, juya gaskiya ta koma ƙarya. Na'am.
Haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Kaji.
To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi.
Ya kira sunan manzon.
Ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama ta karama ba. Bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli. Halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba zai ga idansa yana yin kamar me?
Kamar ya sa.
Kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan magana.
Wannan magana.
Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa.
Yawa, kun ji?
Idan mu
Kun ji kariyan? Kun ji kariyan? Kun ji kariyan yadda yake? To karewa yake yi, kuma ga abin da Qadi Iyad ya faɗa, bari mu sake maimaitawa. Ya ce fa amma ma aure da tafi shafi na 185 a juz'i na 2 a cikin Ashifa, ya ce fa amma ma aure da hu ala jihatin nafi, amma abin da mutum ya kawo shi a fuska na ba da kariya ko fuska na korewa anhu dangane da manzon Allah akan wani abu da aka masa na ƙarya, wattanzihi ko ya kawo shi don ya tsarkake manzon Allah, fala haraja fi tasrihil ibarati, babu laifi ya bayyana sentence ɗinsa, ya bayyana maganarsa yadda kowa zai gane. An gane? Wa tasrihi hafihi, ya fito da shi fili gangariya gare gare, kamar yadda Malam Abokan Lawan Turai ya fitar da wannan magana gangariya gare gare. Ga kauli kamar ya ce la yajuzu alaihi alkadhib, ƙarya ba shi halatta wa manzon Allah, bai cancanci ƙarya ba jumlatan a kunshe, wala itiyanil kaba'ir, kuma ya ce manzon Allah baya zuwa wa alkabira, baya zuwa masa alkabira bi wajihin da kowane irin fuska, walal jawri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin zalunci, kuma zalunci baya ji masa fil hukumi a cikin hukuncinsa, baya zalunci ala halin akan kowane irin hali. Walakin ma'a haza, malam ya ce sai dai ta tare da wannan, yajibu zuhur tawqirihi, za a bayyana girmama manzon Allah, wa ta'azimihi da bankama shi, wa ta'azirihi da gwada matsayinsa, inda zikirihi mujarradan, a lokacin da za a ambaci sunansa shi shi kadai. Kuma abu shi wallahi Malam Abubakar bai ambaci sunan wane ba, Malam Lawan Turabi bai ambaci wa sunan wato ainihin manzon Allah ba mujarradan, bai ambata ba. Yawa, so saboda haka luhu aqrabu littaqwa, ku ji tsoron Allah, ku sani akwai ranan fakin dillanci, akwai ranan kin dillancin kura, akwai yau matubular sara'ir, ranan da Allah zai tona asirin kowa a gan shi dara dara, Ranan da ba ku da hanyar da za ku yi kwana, ba ku da hanyar da za ku kwalmaɗe, ba ku da yadda za ku gudu, ba ku da yadda za ku je. Allah maɗaukakin sarki zai tara mutanen duniya gaba ɗaya a gaban su. Ranar za a maka hukuncin da ya dace da kai. In kai ƙarya domin ka ci mutunci yawa, domin ka ci hukunci, domin ka ci mutuncin malami daga cikin malamai mai ƙoƙarin karantar da sunna, to babu shakka lalle ya kamata ka sani, wallahi tallahi Allah maɗaukakin sarki ba zai barka ba. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da ya kamata mu gane shine wannan magana da Malam Lawan yayi ba shi da alaka da maganan cewa wai an taba janibin manzon Allah, babu shi. Kuma ga maganan mun kawo nan a cikin wato ainihin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya ishara akan wannan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Gyara na gaba da nake so in yi shine Umar radiyallahu anhu, Umar bin Khattab radiyallahu an, akwai hadisi da ya tabbata wato ainihin tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu an wato ainihin yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari shi da kansa. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a hadisi na wato ainihin 6632. Sannan kuma Imam Ahmad ya rawaito hadisin. Yana cewa kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa akhizun biyadi. Sai wato ainihin suke sahabi yake ba da labari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi mun kasance tare da shi, wa huwa akhizun biyadi Umar, sai ya riƙe hannun Umar muna tafiya, ibn Khattab. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, ya ce babu shakka nafi son ka fiye da komai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniyan, illa nafsi, illa min nafsi, sai dai kaina. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce masa la, ya ce a'a Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin dare nake hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, ya ce ba za ka zamo wato ainihin cikakken mai cikakken imani ba sai ka so ne fiye da yadda kake son kanka. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa fa innahu al'an, to yanzu kan na ji a zuciya na ina son ka ya Rasulullah fiye da yadda kake son kaina. Wallahi ya ce la anta ahabbu ilayya min nafsi, babu shakka kai ka fi soyuwa a gare ni fiye da kaina. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa al'ana ya Umar, yanzu ne ya Umar. Abin da yasa na kawo wannan hadisin shine, ashe a lokacin da mutum da za a samu.